Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta ɗauki matakin ladabtarwa ga waɗansu ma'aikatan kotu a yayin da aka janye dakatarwar da aka yi wa waɗansu alƙalan majistiret manya guda biyu. A taron da ta gudanar na 82 wanda aka yi shi ranar 20 ga watan Mayu wannan shekara ta 2025, sun amince da jerin waɗansu matakan ladabtarwa da hukunce-hukunce a yunkurinta na ganin cewa ta ɗauki ta ko kuma ce ta sauke nauyin da doka ta ɗora mata na dawo da ɗa'a da kima da wannan ɓangare na shari'a yake da shi a idanun duniya. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta ɗauki matakin ladabtarwa ga waɗansu ma'aikatan kotu a yayin da aka janye dakatarwar da aka yi wa waɗansu alƙalan majistiret manya guda biyu. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, wato Kano State Judicial Service Commission, JSC, a taron da ta gudanar na 82 wanda aka yi shi ranar 20 ga watan Mayu wannan shekara ta 2025, sun amince da jerin waɗansu matakan ladabtarwa da hukunce-hukunce a yunkurinta na ganin cewa ta ɗauki ta ko kuma ce ta sauke nauyin da doka ta ɗora mata na dawo da ɗa'a da kima da wannan ɓangare na shari'a yake da shi a idanun duniya. Hukumar ta ɗauki shawarwarin kwamitin binciken ladabtarwa na JPCC, wato Judiciary Public Complaint Committee, a cikin ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a gaban wannan kwamiti akan waɗansu ma'aikatan kotu daban-daban. Akwai magatakarda Malam Salisu Sule wanda aka rage masa mataki na girma ɗaya bayan da shi wannan kwamiti na JPCC ya samu rinjayen shaidu akan ƙorafe-ƙorafe har guda huɗu wanda mutane daban-daban suka rubuta a kuma suka gabatar a gaban shi wannan kwamiti cewa ya aikata laifuffukan da basu dace ba game da wato zagi da tsoratarwa da cin zarafi na ofis. A binciken da aka gudanar, wato ya nuna cewa a gurare da dama yakan yi amfani da sunan wato judiciary yana cin zarafi da tsoratar da jama'a a lokacin aikinsa. Ita wannan hukuma ta lura cewa a baya an bashi wasiƙar gargaɗi a ranar 19 ga watan Disamba shekara ta 2024, shine kuma yanzu aka ɗauki wannan shawara ta ɗaukar wannan mataki da aka yi na farko. A cikin wani binciken kuma wato na daban, shi wannan kwamiti na Judiciary Public Complaint Committee ya samu wato wani Ahmad Aliyu Dan Maraya da laifin yin jebun takardar affidavit da kuma buga sitamfi na High Court da buga wato hatimin rantsuwa da yin lamba ta ƙarya, wanda ita wannan hukuma ta amince da ita wannan shawara da wannan kwamiti ya bata, sannan kuma aka umarce shi akan ya yi ritaya ta dole sakamakon samun sa kai tsaye da yin rashin gaskiya. A cikin wata shawara kuma ta daban da kwamitin na JPCC ya bayar, ita wannan hukumar ta kula wato ita wannan hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, wato Judicial Service Commission, ta amince da dakatar da wato alkali Mustapha Kiru na kotun shari'ar musulunci daga yin shari'a har tsawon shekara ɗaya bayan wannan kwamiti na JPCC ya same shi da yin wani kware-kwaren hukunci da kuma rufe wata shari'a wato wanda take tsakanin Zuwaira Kiru da kuma Kabiru Ibrahim saboda dalilin rashin gabatar da shaida da mai ƙara bai yi ba a gaban kotun. Bayan kuma ya rufe wannan shari'a, sai daga baya kuma ya bayar da takardar mallaka a madadin ita wannan gona da ake shari'a a kanta, wanda kuma hakan ya nuna a fili cewa ya saba da ka'idar aiki da kuma adalcin shari'a na damar sauraro, wato fair hearing. Sannan bugu da ƙari, shi dai wannan alkali ya garkame shi wannan mai korafi a gaban a gidan gyaran tarbiyya har tsawon sati 3 ba tare da daftarin shari'a ba, saboda kawai ya nemi bahasi akan bayar da wannan takarda ta mallaka da alkalin ya yi ga wanda ake zargi. Haka kuma wannan kwamiti na ladabtarwa wato JPCC ya bayar da tallafin wato takardar gargaɗi ga wani alkali wato Nasiru Ahmad bayan wannan kwamiti ya same shi da yin sakaci A wata shari'a da ke tsakanin kwamishinan 'yan sanda da Awal Sani da kuma waɗansu mutane guda uku, da kuma wato nasoshi na aikatawa wanda zai iya haifar da rashin adalci. A cikin tsare-tsarenta na samar da ci gaba tare da ƙoƙarin kula da horo, tare da ƙoƙarin wato kula da horo, wannan hukuma ta JSC ta kuma sake bayar da takardar gargaɗi ga alƙalin wato Magistrate Sakina Aminu akan wata shari'a da ke tsakanin kwamishinan 'yan sanda da Isa Hassan, da kuma wata shari'a da ke tsakanin kwamishinan 'yan sanda da Umar Abdullahi, ta hanyar yin amfani da ɗan sanda a matsayin mai gabatar da ƙara a lokacin da take gudanar da wannan shari'u, wanda hakan kuma ya saba da umarnin da ita mai girma Chief Joji ta bayar na a cikin wata sakula wanda kuma aka yi shi a baya, sannan kuma aka umarce ta da ta inganta dangantakarta ta aiki da duk wani lauyan gwamnati da aka tura a kotunta domin yin aiki, sannan kuma ta tabbatar ta yi biyayya da umarnin da ita mai girma Chief Joji ta bayar na haramta yin amfani da wato 'yan sanda a matsayin masu gabatar da ƙara a kotuna. A wata sabuwa kuma, wato ita wannan hukuma ta amince da janyewar dakatarwar da aka yi wa wato babban manyan majistarori guda biyu, wato akwai majistirar Mustapha Datti Ahmad da kuma alkalin majistirar Rabi Abdulkadir, waɗanda a kwanakin baya aka dakatar da su daga yin shari'a. To bayan kyakkyawan nazari da ƙididdigewa, hukumar ta JSC, wato Judicial Service Commission, ta yanke shawarar cewa ya kamata su ci gaba da zama a kotu domin yin shari'a, sannan kuma su ci gaba da yin hukunce-hukuncen su na shari'a. An kuma yi musu tuni da su tabbatar sun bi mafi girman ka'idoji na wato aminci da ƙwazo a cikin gudanar da ayyukan hukunce-hukuncensu na shari'a. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta kasance mai dagewa a matsayin wato ci gaba da yin lissafi da ƙwarewa a cikin ɓangaren gudanar da aikinta, tare da jajircewa da yin tsayuwar daka ga kowane nau'i na rashin adalci. Wannan shine wannan sako da aka gabatar. Na gode, naku Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano, a madadin ita wannan hukuma.